Tofa yanzu yanzu asiri ya taunu zargin da ake wa Aisha Najamu Izzar So, jarumar Kannywood, za ta sa fyaɗe. Dan uwa, idan ka kasance sabon zuwa ne a wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, kamar subscribe, ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai sabi sabin shirye-shiryen mu zaran mun raura. Haka zalika ka mana comment domin ƙarfafa gwiwa mako da yaushe. Haka zalika kai share domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna MJ Hausa TV. Ku sani ta ku ce Aisha Najamu Izzar So. To mu dai mun ga wata bidiyo da ta saka akan cewa ban ma san menene ya haɗa su da ita Hadizar ba, wacce take cewa, "Hadiza, ki sani ni ne na kira ki na gaya miki wannan sirrin da ke tattare da ni." Ta ce, "Eh, tabbas ke ce, har ma mun yi chatting da ke." Sai take cewa, "To me na faɗa?" Take cewa a'a, ita sai dai ma kawai ta nuna, domin abu da har ta kai ƙara cikin police station. To ta ce, "Yaushe na kai ƙara?" Sai take cewa kin je da kuma face mask a fuskar ki. To abu dai a rufe suke ta zance a kai, wai shin an zo wani ya a cikin manya-manyan Kannywood ya nemi ya yi lalata da ita, shine take faɗawa ita Hadizan. Shine ita kuma Hadiza ta same shi ta faɗa masa gashi gashi abin da ita Aisha take so ta bayyana wa jama'a, ga abin da yake tattare da ita. To haka zalika aka yi wannan babbar case a tsakaninsu da ita da Aisha da kuma ita Hadiza. Ta kai ga aka zo aka gane akan cewa abin nan ba haka ba ne, domin wannan namba wata namba ce sabuwa wanda babu wai na Aisha din bace. Domin ita Aisha ta ce ita namba ɗaya ne kacal da take amfani da shi duk duniyan nan, gashi kuma an zo an ƙara mata wani namba wai an ce nata ne. Aka dai duba, aka raya aka raya, domin ita Hadiza ta zo ta shiga uku, ma'ana ta yi abin da bai dace ba. A ƙarshe dai ita Hadiza da kanta take bawa ita Aisha ɗin haƙuri akan ta yi haƙuri akan wannan abin da ya faru a tsakaninsu. Ya koma tamkar kamar cin zarafi ne, domin ita Aisha an tabbatar yanzu a Izzar So ita ce take da fans, ita ce take da power sosai, da ma dai wasu shirye-shirye a cikin Kannywood. To daga nan ita Aisha ta ce a'a, ba za ta yarda ba, tabbas sai hukuma ta karɓi hakkinta, domin ita Aisha har da kukanta akan an ci zarafinta, domin abin da bata faɗa ba an ce ita ta faɗa. To masoyan Aisha da kuma masoyan Hadiza, ya kuka ji wannan abin da ke tsakaninsu? Shin ya dace Aisha ta haƙura koko bai dace ba? Haka zalika ita ma Hadiza, abin da ta yi daidai ne koko ba daidai ba? Abu ne a rufe, haƙiƙa za mu kawo muku a fayyace a gaba, domin har yanzu case ɗin ne ake ta yi, ba a dai ƙarasa ba. Mun dai faɗa muku ne domin kusan da haka. Haka zalika kuma na comment domin mu san yaya kuke ganin wannan al'amari. YouTube channel mai suna MJ Hausa TV, tasha babbar tasha mai albarka ta ku ce, kuma na subscribe. Haka zalika ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabi sabin shirye-shirye zarar mun daura a kan kare. Haka zalika kuma na share domin haɓakar wannan YouTube channel, domin ta ku ce. Godiya muke, masoya.